Assalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ranar nan ta Lahadi, 15 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan 7 shekara ta 2024, babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, suka kawo ziyara a fadar mai martaba Sarkin Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, domin saduwa da su da girmama su da tattaunawa domin samun gagarumar nasara a wajen musabaka karatun Alkur'ani mai girma ta jihar Zamfara. Mai martaba akan wasu uzurra ya yi tafiya, uban ƙasar Yarimawa shi yake wakiltar shi a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka. Ya so ya kasance tare da wannan kwamiti, amma akan uzuri na tafiya ta aiki ya wakiltar da uban ƙasar Yarimawa wanda zai wakilce shi a wajen wannan taro mai tarin albarka. A da izinin mai girma wakilin mai martaba Sarkin Zamfara, zan amfani da wannan dama in gayyato limamin masallacin Juma'a na ɗaya na fadar mai martaba Sarkin Zamfara, Liman Musa Isa, ya jagoranci gabatar da addu'a ta buɗe wannan haɗuwa mai tarin albarka. Liman, bismillah.
Sallu ala nabiyil karim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد يا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رفيع الدرجات، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا ذو العرش العظيم، يا من لا تراه العيون، يا من لا يرجو ثوابا ولا يخاف عقابا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka, shugaban wannan kwamiti mai albarka, ya Allah, muna roƙonka da Allah ya kawo ka lafiya tare da tawagar. Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya, a ƙare lafiya, ku koma gidajenku lafiya, ku isko iyalinku lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, wannan Allah kai ka san daidai, ya Allah kai adda daidai, ya Allah duk abin da kai shi adda daidai, ya Allah ka sa abin da za mu yi bisa ga daidai. Ya Allah, muna roƙonka, wannan shugaba namu mai albarka, mai girma gwamna, Ubangiji Allah ka aza shi bisa ga dubara wadda za ta amfane shi, ta amfane mu, ta amfani duniya baki ɗaya. Allah ya ƙara ba shi lafiya. Allah ka yi masa jagora. Wannan ƙoƙari da yake yi na taimaka ma addini da kuma ƙoƙari na zama lafiya, Ubangiji Allah ka taimake shi ka ba shi nasara. Waɗanda ke yi masa zagon ƙasa, Allah ya isar masa gare shi. Allah ka isar mashi gare shi. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda ke tayar mana da hankali, Ubangiji Allah, in suna rabon shirya, Allah ka shiryar da su. In ba su rabon shirya, Allah ka yi mana maganin su. Masu taimaka musu ta kowace hanya, Allah shi isar mana gare su. Allah ka tona masu asiri duk inda suke. Masu rabon shirya cikin su, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su rabon shirya, Allah ka yi mana maganin su. Mai martaba ya tahiyar nan da ya yi, Ubangiji Allah da ya tahi lafiya, Allah ya damu da shi lafiya, isko mu lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah shi ƙara ba gwamna lafiya. Allah shi ƙara mai fahimta. Allah ka ba shi mashawarta na gari. Don albarkacin basmala da suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid ya arhamar rahimin.
Amin. Addu'a kenan daga bakin babban limamin masallacin Juma'a na ɗaya na fadar mai martaba Sarkin Zamfara, Liman Musa Isa, da fatar Allah ya karɓi wannan addu'a da liman ya gabatar. Mai martaba Sarkin Zamfara Anka Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda yake da wakilcin uban ƙasar Rimawa Alhaji Sani Suleiman, a yau kuna karɓar bakuncin babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, wanda kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, yake jagoranta. Tare da shi akwai 'yan kwamitin na musabaka na jiha da suka hada da Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti, da sakataren zartaswa na hukumar zakka da wakafi Alhaji Habibu Muhammad Balarabe, da ɗaya daga cikin 'yan kwamiti Malam Sadiq Sadiq, da Dr. Awal Hamis, da kuma Alhaji Salisu Muhammad Bungudu, da Malam Alhassan Abubakar Gumi, da Dr. Saminu Talha. Sauran 'yan kwamitin sun hada da Malam Bello Umar Jabaka, Malam Sirajo Sabitu, da Shehul Qurra Malam Abdulaziz Khalid Zawiya. Waɗannan su ne 'yan kwamitin musabaka na jihar Zamfara, da kuma mu da muka rufo masu baya, jami'ai daga kafafen yada labarai daban-daban da ke jihar Zamfara, domin isar da wannan sako a cikin al'umma. A ba da ɓata lokaci ba, da wannan ne zan amfani da wannan dama in gabatar da mai girma kwamishina domin ya gabatar da jawabin shi a nan fadar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON. Kamar yadda dukkan munan muka sani, mai martaba yana ɗaya daga cikin manyan-manyan masu ruwa da tsaki ga sha'anin musabaka, ba wai a matakin jiha ba, har a matakin ƙasa. Tun ƙirƙiro jihar Zamfara, mai martaba Sarkin Zamfara shi ke naɗin gwarzon shekara, kuma shi ke sabon da kayayyakin da ake naɗa gwarzon shekara, baya ga sauran gudunmawa daban-daban da yake bayarwa. Tun a lokacin JB Yakubu a kantoman soja na jihar Zamfara a shekara ta 1966, lokacin da Gwani Sadiq Sadiq ya yi na ɗaya a matakin musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da aka gudanar a Abuja. Mai martaba yana cikin bayan Allah da suka raka shi zuwa ƙasar Saudi Arabia. Tun daga wannan lokaci, kowace shekara mai martaba akan halarci musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da ƙasa da ke gudana a ƙasar Saudi Arabia. Yana da tsare-tsare a wannan masarauta, musamman a tsarin makarantun Islamiyya da almajiranci, wanda ya tsara shi tsari na zamani domin ƙara haɓaka wannan al'amari da sauran ayyuka na ci gaban al'umma da yake gabatarwa. Da wannan ne zan amfani da wannan dama in gayyato a matakin ƙasa, a kowace jiha ake gudanar da musabakar karatun Alkur'ani mai girma, jami'ai sun shaida ne akan kowace jiha ake ta, mai martaba yana halartar ta. Muna fatar Allah ya taimaka mai, ya ba shi ikon ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka na alkhairi. Da wannan ne zan hannanta abun magana ga shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, domin ya gabatar da jawabin shi a nan fadar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda uban ƙasa Yarimawa Alhaji Sani Suleiman yake wakilta a wannan ziyara mai tarin albarka, domin ƙara ƙarfafawa da samun ci gaba da nasarori a nan gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Sarkin Zamfara Anka, wanda Sarkin Yamma ke wakilta, Sarkin Yamma yayana, amini na kuma abokina. Yau ga mu mun sake dawowa wannan fada taku. A kantoman mulki na Anka Local Government, 'yan kwamitin zakka, sorry, musabuka na jihar Zamfara, mayan sarakuna, hakimai, 'yan majalisar mai martaba, al'umma garin Anka, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, yau cikin ikon Allah ga mu mun sake shigowa fada taka. Abin da ya kawo mu dai, kamar yadda ka ji an yi bayani game da kwamiti ne na musabuka wanda mai daraja gwamna ya ƙaddamar kamar wata 10 da suka wuce. Alhamdulillah, ga lokacin da aka ƙaddamar da wannan kwamiti, sai kuma ga musabuƙoƙi sun taso na ƙasa waɗanda ya kamata a ce mun halarta. Don haka sai muka shiga cikin aiki tuƙuru, ba mu samu damar kewayowa ba domin mubaya'a ga masarautu da kuma mu haɗu da su, su san sabbin kwamiti da aka yi. Allah cikin iko ne ba mu samu lokaci ba sai wannan lokaci. Yanzu makasudin zuwan mu nan wurin, mai martaba, shine ka ga huskokin 'yan kwamiti na waɗannan 'yan kwamiti kusan ba baƙi ba ne, kowa ya san su. Duk inda aka harkar musabuƙa a nan jiha da ƙasa baki ɗaya an san su, wasu sun fi shekara 40 kila tun kafin a yi Zamfara State suke hulɗar musabuƙa. Mai daraja gwamna kame ya tabbatar da wannan kwamiti sai da yasa aka yi mai bincike, aka biɗo su, saboda ya ce a nemo mutane waɗanda suka san hulɗar nan, waɗanda suka saba ta, domin ana so insha Allahu yadda muka saba cin gwarzo na duniya na lokaci, muna fata Allah shi ba mu irin wannan sa'a. A bisa haka aka ɗauko ɗaiɗaiku cikinsu, kuma harka ce ta addini, ba harka ba ce ta siyasa, don haka ya ba da dama ko ma mutum ko mi mutum ke yi, in dai an tabbatar da yana iya wannan a biɗo shi. To shi yasa kake ganin duk wanda ka gani nan wurin cewa tsohin 'yan musabuƙa ne, su waɗanda suka yi hice, an san su, to su ne mai daraja gwamna ya sa. Kuma yin haka ya yi unhwani don mun samu nasarori ƙwarai a musabuƙoƙin da aka yi a bara. Waɗannan nasarori, insha Allah, idan ni ƙare bayani, mai ba gwamna shawara kan addinin Musulunci, Malam Isa Bello Almufti, zai maku bayani kwata-kwata irin nasarorin da muka samu daga lokacin da aka ƙaddamar da mu wata 10 zuwa yanzu. Mai martaba, mun shigo fada sanin cewa kai ne chairman na musabuƙa na Anka Local Government, kuma irin rawar da kaka taka da fafatawa game da musabuƙa ba ƙarama ba ce. Mun zo mu ƙara jinjina maka, mu yi mubaya'a, mu yi gaisuwar ban girma, kuma mu tattauna da kaiya, inda adda shawarwari a ba mu suwa, inda ake da ƙorafi a faɗi domin a gyara. Sannan mun yi sabon jadawali na wannan musabuƙa ta tahe ta ƙasa da za a yi zuwa ƙarshen shekara. To kasancewa da wuri ake farawa, don haka an yi jadawalin wannan musabuƙa da za a fara da local government har state har jiha. Sannan mun yi 'yan gyare-gyare bisa ga irin 'yan kurakurai da ake gani na wancan lokaci. Don haka musabuƙa ma yanzu an ɗan yi mata kwaskwarima, akwai gyare-gyaren da aka yi wanda mu 'yan kwamitinmu za su yi maka, shi Alhaji Bello zai yi bayani ku fahimci duk waɗannan gyare-gyaren da nasarori da aka samu. Daga ƙarshe ina son in gaya ma mai martaba da emirate da ma Anka Local Government gaba ɗai cewa sai mu yi ta gode ma Allah duk nasarori da muka samu, cewa a goyon baya ne da muke samu ga mai daraja gwamna, saboda mai daraja gwamna tun da aka fara musabuƙan nan, abin da ya alƙawali yana ba ɗan kwamiti ana sa ga asusu wata duk wata 10 bai taɓa rasa badawa ba. Abin da yasa nake wannan bayani, wancan lokaci saɓanin haka sai a ga ga shekara kila an ba su uku ko huɗu, amma yanzu watan nan 10 ba taɓa ƙin ba da abin da ake badawa ba. Kuma waɗannan da su ne muke amfani mu aiko ma kwamitota na masarautu na local government idan lokacin musabuƙa ta yi ta local government, ku kuma nan irin ƙoƙarin da kuka yi da abin da kuka tara sai ku ƙara. Haka dai ake ta yi har Allah ya sa cewa a yi lafiya a ƙare lafiya kuma a je a samu nasara. To muna godiya ga Allah da wannan goyon baya da mai daraja gwamna ke ta ba wannan kwamiti. Sadda duk muke son mu gan shi game da harkar musabuƙa zai ba mu lokaci mu ganai. Sannan kuma duk buƙatocinmu mun ka je insha Allah zai share muna hawaye, ba mu taɓa zuwa ba da buƙata ba ai ba.
So sai a ƙara gode mai, mu sa shi addu'a, Allah shi ƙara mashi lafiya, kuma Allah shi ƙara ba shi ilmi da ƙoƙarin jagoranci wannan jiha. Daga ƙarshe, mai martaba, muna fata Allah shi dawo da shi lafiya. Can ma inda ya je mun yi magana, shi ma ya je wani assignment ne mai muhimmanci irin wannan, shi yasa ya ce ba za mu samu iske shi ba, amma dai zai bau wakilci. To alhamdulillah, kuma ya bau wakilai, na ga fuskokin da dama na saba sanin su a fada. So muna godiya ƙwarai, muna roƙon Allah shi dawo da shi lafiya, shi ba shi lafiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, a fadar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON. Mai girma kwamishina, a cikin wannan tafiya Kantoma Alhaji Bashar Musa Anka ya karama wannan kwamiti naka har ya je ya tarbo wannan kwamiti a zuwa nan fada, da fatar Allah ya saka mai da alkhairi. Haka ma muna tare da mai girma gahukan mai martaba Sarkin Zamfara Malam Haruna Bello, a coordinator mai kula da musabaka a wannan masarauta ta Anka. Ba da wani jinkiri ba, da wannan ne zan gayyato Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti, wanda memba ne a cikin wannan kwamiti na musabaka kuma memba a Majalisar Shura ta jihar Zamfara, domin ya gabatar da bayani dangane da nasarorin da aka samu a shekarun da suka gabata da sabbin tsare-tsare da ake da su domin samun gagarumar nasara a wajen musabakar a lokuta masu zuwa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Mai martaba Sarkin Zamfaran Anka, wanda ɗaya daga cikin uwayen ƙasa ke wakilta, shugaba ciyaman na wannan kwamiti mai albarka na musabaka Alƙur'ani mai girma, kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na wannan jiha, 'yan majalisar wannan masarauta mai tarin albarka, da kuma shugabanni, 'yan kwamiti, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba, babu shakka muna cike da farin ciki a daidai wannan lokaci a wannan masarauta mai albarka, a lokacin da muka kawo maku ziyara ta girmamawa da kuma ƙarfafawa bisa ga ayyukan da kuke tsaye da su na taimaka ma harka Alƙur'ani ta ci gaba domin a samar da wato kyakkyawan karatu na Alƙur'ani a wannan masarauta. Mai martaba, kowa ya sani cewa harka Alƙur'ani yana cikin sarakuna wanda suke gaba-gaba a wannan jiha, balma kusan shine shugaba, domin kamar yadda mai jawabi ya faɗa cewa so tari shi yake rakiyar 'yan takarar jihar Zamfara waɗanda suka yi nasara a mataki na duniya, wanda ya sha samun irin wannan dama, kuma shi yasa yake da sha'awa da harka Alƙur'ani. Muna fata Allah ya saka mai martaba da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Babu shakka, mai martaba, nasarorin da aka samu bayan naɗa wannan kwamiti bai rasa nasaba da irin gudunmuwa da ƙarfafawa da kuke yi daga masarautunku.
ganin cewa an samar da 'yan takara masu hazaƙa waɗanda za su tafi a mataki na jiha su fafata. A cikinsu za a tace, a tankaɗe, a rairaye, a samar da ƙwararri waɗanda za su wakilci wannan jiha, kuma a tafi a mataki na ƙasa a samu nasara. Muna roƙo Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi akan wannan. Shi yasa muka ga ya kamata mu zagaya dukkan masarautunmu zuwa ga iyayenmu sarakuna domin mu girmama su, mu kuma kawo musu ziyara ta ban girma, mu samu shawarwari daga gare su da kuma tabarruki, da kuma in akwai wani ƙorafi su sanar da mu domin a gyara don samun cikakken nasara. Wannan kwamiti, mai martaba, ya samu nasarori a cikin wata 8, 10 da aka yi shi, inda bayan yin sa a ƙurarren lokaci, yanda aka saba ga al'ada akan yi musabaka cikin sati 2, amma sai ga shi lokaci ya ƙure aka yi ta a cikin sati 1 a mataki na jiha. Kuma Allah Ta'ala ya ba mu nasara, muka tafi jihar Yobe, inda muka samu gagaruman nasarar da babu wata jiha da ta samu, wanda muka samu 'yan takara 'yan asalin jihar Zamfara su huɗu, mataki huɗu kenan, muka ciyo wato kyaututtuka muka dawo a gida Zamfara. Bayan wannan, Allah Ta'ala albarkace mu da samun nasara, inda muka samu 'yan asalin wannan jiha, ɗaya daga masarautar Gusau, ɗaya daga masarautar Shinkafi, suka wakilci jihar Zamfara a mataki na ƙasa, suka yi nasara, kuma suka wakilci wato Najeriya a musabakar da ake yi a haramin Makka da ke garin Makka. Haka kuma wannan kwamiti, bisa ga jajircewa shugabanmu, kwamishinan ƙananan hukumomi, mun sake samun wata dama, wata musabaka da ƙasar Morocco ke shiryawa, wadda aka yi a garin Abuja. Ita ma a ƙurarren lokaci aka tada ɗalibai suka tafi suka fafata, aka yi musabaka, kuma aka samu ɗan asalin wannan jiha ya samu nasara, ya zo na ɗaya a wani rukuni, wanda a kowane irin lokaci yanzu zai wakilci Najeriya a can ƙasar Morocco domin gabatar da ainihin musabaka ta Alƙur'ani mai girma. Muna fatan Allah ka bashi nasara. A ƙarshe, mai martaba, wannan kwamiti ya ƙara samun nasara, inda aka samu wani ɗalibi ya wakilci jihar Zamfara a jihar Borno, inda aka gabatar da wata musabaka wadda foundation ɗin babban limamin masallacin Annabi Muhammadu da ke Madinatul Munawwara, a Sheikh Huzaifi, suke shiryawa, wanda shi ma ya yi nasara, kuma a kowane irin lokaci zai wakilci ƙasar Najeriya a garin Madina. Muna fata Allah ka bashi nasara. Mai martaba, waɗannan nasarori da na zayyana ma ba su kasance ba sai don ƙarfafawa da girmamawa da gata da muka samu daga mai daraja gwamna, domin ba mu taɓa neman wata buƙata ba wadda za ta ba mu cikakken nasara face mai daraja gwamna ya aminta da ita. Wannan ya ƙarfafa mu sosai kuma ya samu cikakken nasara. Muna fata Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, Allah kuma ya cika masa burinsa na tabbatar da cewa jihar Zamfara ta zauna lafiya. Allah ka ba mu alkhairi mai yawa, ya sa ƙur'ani ya cuce mu. Mai martaba, wannan masarauta masarauta ce mai tarin albarka da daraja, domin masarauta ce wadda take tsaye kan harkar addini. Muna fata Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya kare muku mutuncinku, Allah ka zaunar da mu lafiya. A ƙarshe muna roƙo Allah Ta'ala ya sanya wannan masarauta cikin waɗanda za su ci gaba da samun nasara a wannan tsari na musabaka Alƙur'anil Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jawabin ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jiha kuma Special Advisor Religious Matters, Malam Bello Isa Al-Mufti, a fadar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, a wajen ziyarar babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara. Da wannan ne zan gayyato ɗaya daga cikin 'yan kwamiti kuma jami'in mai shirya musabaka a matakin jiha, wato state coordinator na musabaka, Malam Aminu Ibrahim, ya karanto muna aya ɗaya, biyu ko uku a nan fadar mai martaba kamin mu je ga jawabin mai martaba kuma shugaban kwamitin musabaka na masarautar Anka. Malam Aminu Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Allahu Akbar. Karatun Alkur'ani mai girma kenan daga bakin Malam Aminu Ibrahim, jami'i mai shirya musabaka na jihar Zamfara. Don nan ne kuma zan gaito mai martaba Sarkin Zamfara kuma shugaban kwamitin musabaka a masarautar Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda uban ƙasar Yarimawa Sarkin Yamma Injiniya Sani Suleiman yake wakilta, ya gabatar da jawabin shi a gaban babban kwamitin musabaka na jiha da sauran al'umma da ke wannan fada ta mai martaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amini na kuma shugabana, kwamishina na ƙananan hukumomi tare da tawagarsa, mai girma kantoman wannan jiha, wai kantoman Anka Local Government, ƙaramar hukuma, 'yan majalisa na wannan masarauta, 'yan jarida da sauran jama'a da suke nan, assalamu alaikum. A gaskiya a yau muna tare da farin ciki ƙwarai da gaske bisa wannan ziyara da wannan kwamiti ya kawo na musabaka a wannan fada tamu mai alfarma. A gaskiya mun saurari jawabai da yawa daga 'yan kwamiti, kuma gaskiya wannan abin jin daɗi ne, saboda me mun ji irin nasarorin da aka samu bisa zuwa wuraren da aka je. Wannan ƙoƙarinku ne, jajircewarku ne. To muna son wannan a ci gaba da jajircewa domin me? Domin a samo ma wannan jiha tamu sunan da yake tana da shi game da harakar karatun Alkur'ani. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Sannan kuma gaskiya za mu ƙara jinjina ma mai girma gwamna bisa irin rawar da yake yi na taimaka maku ganin cewa wannan nasara an same ta wannan shekara. Kuma game da irin shawarwarin da aka so a bayar, to ina ganin Mai martaba tabbacin ko da baya nan, na san idan ya dawo ko a rubuce ne zan rubuta ya bayar da nashi hanyoyin da za a bi. Domin me? Domin mun san shi ya san duk irin wahalolin da ake samu, sannan da hanyoyin da za a bi a walwale su domin samun nasara. Gaskiya muna godiya ga wannan ziyara taku. A wannan takaitaccen jawabi nawa nike cewa Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda kuka iso nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin musabaka na masarautar Anka, mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda uban ƙasar Yarimawa Sarkin Yamma Injiniya Sani Suleiman ya wakilce shi ya gabatar a madadin shi a yayin wannan ziyara da babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Injiniya Ahmad Garban Yandi, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, da 'yan kwamitin sa suka kawo a fadar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON. Da wannan ne zan gayyato ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jihar Zamfara, a Shehul Qurra Malam Alaramma Abdulaziz Khalid Zawiya, ya yi addu'a ta rufe wannan haɗuwa mai tarin albarka, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah, yadda muka zo lahiya, Allah ka mai da mu lahiya. Allah ka ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Allah shi ba ku duk abin da kuke buƙata na alkhairi. Allah shi tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. Bijahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.